To dama nashi ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani, kuma a cikin tafsirinmu na watan Ramadan na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2025 bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuma wannan shine karatunmu na 17 insha Allah, da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannih. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allahu akbar. To cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake ta jawo hankalin bayin shi, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, domin yin kaza ɗin nan shi zai kai ku ga hallaka, ku zama kun kasance cikin azaba. Allah ya kiyaye mu. To shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa kuma wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka riƙa bibiyar abin da ba ka da sani game da shi. Duk abin da ba ka da sani, to ba cewa za ka yi bari ka faɗi ka yi bayani ka ƙaƙala ka yi ba. In aiki ne ba kamata ya kace bari ka yi iya yadda ka ga ya kamata ba. In dai ba ka da sani kan abu, to kar ka bibiye shi ka ce za ka yi wani abu a kan shi. Me za ka yi? Ka je ka nemo sanin, sannan sai ka zo ka yi abin da ya kamata. Ko kuma in ba za ka iya nemo sanin sannan ka yi ba, to ka bari wanda ya sani ya yi bayani kan abin, wanda ya sani ya yi abin, wanda ya sani ya faɗi abin. Kamar yadda na fara faɗi jiya, ko kai malami ne, to ka tsaya iya fannonin da ka san ka sani, ka ƙware, kana da mahara a kansu. Inda ka san ba fanninka ba ne, baka karanta ba, don Allah ka yi haƙuri, in ji Allah, ka bari wanda ya san fannin sai ya yi magana. In ana haka za a zauna lafiya. Amma da zarar wani zai riƙa shiga layin da ba nashi ba, abin da baka sani ba za ka ce sai kai magana a kan shi, aikin da baka iya ba za ka ce sai ka yi, to ɓanna fa za ta faru, ko a al'amarin rayuwa ko al'amarin addini. Bari mu ɗan ba da misali. Kamar yanzu baka da sani akan tuƙin mota, kai baka koyi tuƙin mota ba, baka san yadda ake tuƙa mota ba. An cika mota da jama'a, ana so a tafi Kaduna ko wani gari. Kawai baka iya ba, baka koya ba, sai ka ce to bismillah, ai na ga yadda ake tuƙin, ku zo mu je. Kawai sai kai ma mota ki ka kama hanya. Za a kwashe lahiya? To haka fa komai fa haka yake, in baka iya shi ba, baka koye shi ba, ko menene, ilimi ne, aiki ne, haka yake fa. Bayani ne za ka yi kan abin da baka sani ba, wani abu ne za ka aikata wanda baka koya ba. Yadda ka san wanda bai taɓa koyan mota ba ya hau ya ce a zo a tafi, zai yi direba. To duk haɗari, kowane irin haɗari na iya faruwa. To haka abin yake. To don haka Allah ya ja kunnen mu, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sam'a wal basara, Allah subhanahu wataala ya kaga jin nan da Allah ya baka kunne, kai saurari wannan, ka saurari wannan, wal basara, da ganin nan da kake yi, ka kalli wannan, ka kalli wannan.
Wal fu'ada, da zuciya da Allah ya baka kana tunane tunane da ita, kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Duk waɗannan abubuwan fa abun tambaya ne wajen Allah. Allah zai tambaye ka kunnanka wani irin amfani kai da shi, idanka wani irin amfani kai da shi, ka yi amfani da kunnanka wajen sauraron alkur'ani, sauraron wa'azi, sauraron ambaton Allah, koko akasin haka. Idanka ka yi amfani da shi wajen kallon alkur'ani da kallon abubuwa masu kyau, koko kallon ayyukan banza. Wal fu'ad, zuciya ka yi amfani da ita wajen tunani kan al'amarin Ubangiji, ka gane kaɗaituwar shi da ƙudurar shi da yadda za ka bauta mai, koko haka ka bar zuciyar ta tafiya a banza kana tunane-tunanen iska irin na shaiɗan. Allah fa zai tambaye ka. Kai hatta duk gaɓoɓin jikinka, hawas ɗinka, duk abin tambaya ne. Hannunka Allah zai tambaye ka me kai da shi, ƙafarka Allah zai tambaye ka ina ka je da ita, bakinka Allah zai tambaye ka me ka riƙa zuba mai da cikinka, farjinka Allah zai tambaye ka ya kai da shi. Ka gani? Da saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku makiyayi ne, kowannenku kuma abun tambaya ne game da kiwon da aka bashi. Kar ka ɗauka sai shugaba, sai basarake, sai wani jagora shine za a tambaya. Shi jagora, shugaba, bayan an tambaye nashi na ƙashin kanshi kuma sannan a tambaye na al'umma, kaga nauyin ya fi yawa a kanshi. Sannan in kana da wani shugabanci, kaga mas'uliyar taka guda biyu ce, za a tambaye ka kan waɗanda ka shugabanta yadda ka gudanar, sannan kuma kai kanka ya ka gudanar da naka rayuwar, jinka da ganinka ɗin da zuciyarka da gaɓoɓinka ya kai da su. Kaga tambayar ta zama kashi biyu. To ƙarshe kai waje ka kai ba shugaban kowa ba ne, to kai ma dai za a tambaye ka. Kaji ya kai da idonka, ya kai da kunnanka, wani amfani kai da zuciyarka, ina ka je da ƙafarka, me kai da hannunka, me kai da farjinka, me ka zuba a bakinka, me ya je cikinka. Duk Allah zai tambaye ka game da wannan. Kaga kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'i. Ashe gaɓoɓinka ma an baka kiwo ne, kowanne ka kiyaye shi, karkasa kai yayi abin da Allah bai so. Idanka, jinka, zuciyarka da sauran gaɓoɓinka, kada ka sake su su ta yin abin da Allah ya hana. In ko ka sake, to Allah dai zai tambaye ka ya kai da su. In ka yi abin ƙwarai, kai madalla. In ka yi akasin haka kuma, amsa na gurinka. Allah ya kiyaye mu. Kullu ulaika kana anhu mas'ula ko? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Dukkan waɗannan gabobi da Allah ya baka zai tambaye ka game da su. Ba he wanda aka ba shugabanci, wanda aka ba shugabanci nauyi biyu ne, ga nashi na gabobin shi, ga kuma na al'ummar da aka ba shi. Allah ka tseratar da mu. Na'am.
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala kuma yana ta saita mu dai yadda za mu samu daidaituwa. Allah ya ce wala tamshi fil ardi marahan. Kada ka riƙa tafiya a bayan ƙasa kana mai taƙama, kana nuna isa, kana nuna wai kai kai ne. To kai ne wa? Da kafiwa, da ka zama me? Kana nan fa a inda kake dai. An ce wani mutum mai jin kanshi, mai girman kai, ka san shi mai girman kai ko wucewa ya zo yi bai so ya muku sallama, so yake saboda shi shine mutum, ko ya ɗauke ku banza, so yake in ya zo wucewa ku ce ah wane barka da zuwa, salamu alaikum, ko zai za ku mai magana, yau wato shi ya isa kenan. Amma in ya muku sallama ya muku magana kamar shi ya kasa kenan. To sai zo kirin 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 ya wuce wani bawan Allah, wani sufi. Sai kuma sufin ya kau da kai kamar bai gan shi ba, har ya tafi. To ka san shi mai girman kai kuma bai so a yi mai girman kai. Eh, sai ya har ya wuce kuma sai ya dawo. Wane ya baka Baka ganni ba ne, baka sanni ba, na wuce kai banza da ni. Kajo shi bai zargi kanshi akan cewa ya wuce bai sallama bai magana ba, wai shi ya wuce ba a yi mai magana ba saboda girman kai. Sai sufin ya ce, ah, na san ka mana, ai baka wuce abu uku ba. Asalinka dai maniyi ne, ƙazanta. Kai abu uku ne asalinka, kai ƙazanta ne, ba maniyi ba ne, ƙazanta wanda in ya taɓa sutura ma sai an wanke. Kuma a ƙarshenka mushe, wanda za ka mutu ba za a baka cikin gari ba sai an je an yi rami an rufe. Kuma a tsakiya daga fitowar maniyi kafin ka zama mushe, a wannan tsakiya kai ɗan dakon kashi ne. Ko ka wuce haka? Asalinka maniyi, ƙazanta, ƙarshenka mushe, a rayuwarka kuma kullum kai dakon kashi kake. Ko ka wuce haka? Ya za ka yi min haka? Ya ce, to ya ba zan ma haka ba. Wa ka wuce, wa ka fi ko wa ka wuce? Kowane mutum ba haka yake ba? Duk takamar da za ka yi dai asalinka dai maniyi ne. Ko kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kullukum li adam wa adamu min turabin. Wa za ka yi matakama? Kai ba dan adam ba ne? Me asalin Adamu? Da ƙasa Allah ya yi shi. To in za ka yi takama, ka yi takama da kai ƙasa ne da ruwa. To ƙasa da ruwa kowa ma shi ne. Kai maniyi ne, ƙazanta asalinka. Ka mutu ka zama mushe a jefas. Ko ba dai darajar ɗan adam ke sa ba a zuwa a jefa kamar yadda ake jefar da akuya ba, sai a yi rami a gyara a rihe dan a samu natsuwa. Ba mushe ka zama ba, me za a yi da kai? Inda za a banka ma gida a aje kwana 7, sai dai a ban ma gida. Kaka kumbura cikin mutane da wari. Kuma a tsakiya iya rayuwarka, ko kai shugaban ƙasa ne, ko gwamna ne, ko basarake ne, ko malam wane ne, ko shehu wane, iya rayuwarka duk inda kake kana tare da kashi. Kowa aka fasa cikin shi akwai kashi ko? Ka gani? To kai ɗan dakon kashi kuma wani takama za ka yi? Eh? To shine, to da haka mutum kare kakka riƙa tafiya a bayan ƙasa, in ji Allah. Wala tamshi fil ardi marahan, kada ka riƙa tafiya a bayan ƙasa kana takama, baka isa komai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya ci ado, yana tahiya, yana burge kanshi da kanshi, yana takama. Sai ya zunguro Allah, tunda Allah ba, inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, Allah ba ya san mai takama mai alfahari. Sai Allah ya ce ƙasa kawai ta yi ƙasa da shi, aka nutsar da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu mutumin yana nan yana tahiya ƙasa, bai kai ƙarshen wuta, ƙarshen ƙarƙashin wutar da zai zauna ba, saboda girman kai da takama. Saboda haka a kiyaye takama. Shine Allah subhanahu wataala ce ka duba fa kai dan adam, innaka lan takhriqal arda, ko mun takamaka ko mun jin kanka baka iya keta ƙasa ka shiga cikinta. Ko zaka iya? Saboda takama ka taka ƙasa ta dare, zaka iya? Tana nan da yadda kowa ya taka ta ta tsaya haka kai ma kana nan yadda kowa yake. Kuma wallan tablugal jibala dula, in wani daga kai kake ji ba za ka kai tsawon dutse ba. Wanda baka duk tsawon ka bai kai na dutse ba, duk takamaka baka iya huda ƙasa. To me za ka yi matakama? Me kake da shi wanda wani ba ya da shi? Yau in aka so ka bar duniya da an zara ran shi kenan. To me kahi wani kuma? Allah ya kiyaye mu. Innaka lan takhriqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Kullu dhalika
كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Kullu dhalika, Allah subhanahu wataala ce dukkan waɗannan abubuwan, waɗanne tun daga inda Allah subhanahu wataala yake cewa wala taqrabu zina ne farko ko innahu kana fahi, tun daga ma wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsuta kullal basti ko fataqauda maluman mahsura, har zuwa wala taqrabu zina wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Ka gani, wala taqrabu malal yatimi wala, to shikenan duk ga nan an taho an taho har zuwa nan. Allah ce dukkan waɗannan abubuwan Kana sayyi'atan inda rabbika, mugun aiki ne a wajen Ubangijinka, makruhan, Allah baya son su. Ko kuma a kullu zalika, kamar yadda mafi yawan alqur'anan da ke hannu yanzu nan na Hafsu haka, kullu zalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Kullu zalika, dukkan waɗannan abubuwan, kana sayyi'uhu, mugun aikin shi na waɗannan abubuwan da Allah ya ce kar a yi, inda rabbi, abun ƙi ne a wajen Allah. Mugun waɗannan miyagun ayyukan, munin da ke cikinsu, Allah baya son shi, baya son shi. Amma kaka an ce makaruhan ka ce ai dukansu makaruhi ne, ba ya gaya maka haramun ne, haramun, haramun babba. Alƙur'ani sai an saurare daga wajen wanda suka san shi ake ganewa. Kada kawai ka ɗan iya larabcin ka ce kullu zalika kana sayyi'atan inda rabbika makruha, to ai Allah ya ce makaruhi ne. A'a, ba makaruhi irin wancan. Allah ya ce baya, mugun abu ne, Allah baya son shi. Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Kashe rai, cin dukiyar maraya, zina, kusantar zina, kashe 'ya'ya don tsoron talauci, balle kuma sanya ma Allah abokin tarayya. Duk mun faɗe su ko? To dukansu, bibiyar abin da baka sani ba, tafiya kana takama, to duk waɗannan miyagun abubuwa ne, abun da Allah baya son su. Tunda ko Allah baya son su, to ba fa ya son mai aikata su. Allah bai son su, to kai kuma in ka kama aikata su, kai ma to ka shiga cikin wanda Allah baya so. Ma'ana baya so, in ka biye musu to ba za ka samu rahama Allah ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zalika, waɗannan duk abubuwa da kaji mun gaya maka, mimma auha ilayka rabbuka, yana daga cikin abin da Ubangijinka ya wahayi da shi zuwa gare ka, min alhikma, na hikima, wato na wa'azi da nasihohi da hukunce-hukunce. Yana daga cikin abin da Ubangiji ka yi ma wahayi da shi na waɗannan abubuwa ɗin. Saboda haka ka riƙe gam kai da al'ummaka. Wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kada ka sanya ma Allah wani abun bauta daban ka haɗa shi tare da Allah. Wannan aya ana gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, amma ai da mu ake ko? Allah, annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya san ya ba a wannan layin ma ke, ya wuce nan. Eh, to annabi ya ce Allah ya ce annabi ya gaya mana kowane ɗaya daga cikin mu, wala taj'al ma Allah ilahan akhara, kada ka sanya wani abun bauta daban tare da Allah ka ce shi ma abun bauta ne. In kai haka, fatulqa fi jahannama, a jefa ka cikin wutar jahannama. Kuma sanda za a jefa ka a wutar jahannama din, maluman, kana abun zargi. Allah na zargin ka, halitta na zargin ka, kai ma kanka kana zargin kanka, saboda ka yi abin da zai hallaka ka. To a jefa ka cikin jahannama kana abin zargi, madhuran, abin kaskantarwa, abin korewa daga rahama, kuma abin kaskantarwa. In ka yi shirka da Allah, abin da za ka zama kenan. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أفأصفيكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا.
Wow.
إنكم لتقولون قولا عظيما.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce to ku kuma mushrikai masu cewa Allah na da mala'iku mata ne, kuma Allah na da ‘ya'ya, ‘ya'yan Allah mata ne, su ne mala'iku. Kafiran jahiliya suna faɗin haka. Allah subhanahu wataala ya ce to afa asfakum rabbukum bil banina, yanzu ku duba ku gani in kuna da hankali, in har Allah yana son ‘ya'ya, har in Allah zai yi amfani da ‘ya'ya, afa asfakum rabbukum bil banina, yanzu Ubangijinku sai ya zaɓe ku da ‘ya'ya maza, ya ba ku ‘ya'ya maza, tunda ku su kuke so. Wattakhadha minal mala'ikati inatha, Shi kuma Allah ya riƙi nashi ‘'ya'yan daga cikin mala'iku kuma ya su zama mata ne. Shikenan wannan in ma Allah na buƙatar ‘'ya'yan, kun ga haka yayi daidai, irin wanda ba ku so su ne zai zama na Allah, wanda kuke so kuma shine naku, saboda ku ne Allahn shi ne bawan ku. Ko sai ya zaɓe ku da ‘'ya'ya maza irin wanda kuke so, shi kuma ya riƙi mata, ‘ya'ya mata daga cikin mala'iku. Innakum lataquluna qawlan azima, ku dai kafirai kuna faɗin wata irin magana ce mummuna wadda take kuma mummunan mai girma, mai girma a muni. Allah bai da ɗa, bai buƙatar ɗa ko ma wani iri, balle ma a tura mai abin da ba a so. Na'am.
ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani liyadhakkaru. Hakika mun yi bayani dalla dalla filla filla a wannan alqur'ani, ba abin da ba mu bayyana ba. Me yasa muke yin haka? Liyadhakkaru, dan su wa'aztu, su yi tunani, su wa'aztu, su tunatu abin da ake gaya musu, su gane gaskiya ne, inda ake son su bi din su bi. Shi yasa Allah ke ta yin bayani dalla dalla cikin alqur'ani. Amma abin mamaki, duk bayanin da Allah yake masu, wa ma yaziduhum illa nufura. Su kafirai wannan bayanin da Allah yake bai ƙara musu komai illa nufuran, sai gujewa daga bin hanyar gaskiya. Kullum ƙara guje ma hanyar gaskiya suke, ana ƙara musu bayani, ana ƙara musu bayani, suna ƙara gujewa saboda rashin rabo da rashin imani. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
قل لو كان معه آلهة كما تقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
Allahu akbar. To dama shi alqur'ani Allah subhanahu wataala ya ce wala yazidu zalimina illa khasara, ko yawwa hudan wa rahmatun lil mu'minin, amma wala yazidu zalimina illa khasara. Shiriya ne, rahama ne, amma ga masu imani. Azzalimai wanda suka ƙaryata alqur'ani ko sun saurarai bai ƙara musu komai sai hasara da taɓewa da kangara. Allah ya kiyaye mu. To Allah subhanahu wataala yake ce da kuke cewa akwai wasu alloli bayan Allah waɗanda ya kamata a bauta musu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna, ka gaya musu ya Rasulullah, ka ce inda akwai wasu abubuwan bauta tare da Allah kama taquluna, kamar yadda kuke faɗi, kamar yadda kuke faɗin cewa akwai wasu allolin bayan Allah ba guda ɗaya ba ne, inda haka ne akwai shi. Idan labtagha ila dhil arshi sabila, ai ko kenan da waɗancan allolin sun nemi wata hanya zuwa ga ubangijin al'arshi, ko su yaƙi da shi, ko su ce za su ƙwaci wani abu cikin mulkin shi, ko ba haka shugabanni suke ba. Yanzu a ƙasa akwai shugaban ƙasa, amma tunda yana da wasu abokan tarayya, ba har juyin mulki ana yi ba, wani ya ƙwace wani, ko ba haka ba? Kuma da yake shugabannin ƙasashe daban-daban ne, ba shugaban ƙasa ɗaya ba ne, ba wata ƙasa na zuwa ta ƙoƙarin mamaye wata ta haɗa mulkinta da nata ba, ba ana yaƙi ba tsakanin wani shugaba da wani shugaba da wata ƙasa da wata ƙasa a yaƙi ko, saboda ba shugaban ba ɗaya ba ne. To shi ma Allah subhanahu wataala da ba shi kaɗai ba ne, akwai wasu, to da wasun nan da sun nemi rigima da Allah wata ran, su ce za su kai mai yaƙi don su ƙwaci mulkin shi su haɗa da nasu. Ka gani? To babu, ba a taɓa ji ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da akwai wasu allolin a sama da ƙasa bayan Allah, to da sama da ƙasan sun ɓaci. Da wata rai ka ji an ce ana yaƙi da wani Allahn da wani, ko a ce Allahn sama daban, Allahn ƙasa daban. To wata ran zaka ji Allahn sama na neman ya mamaye na ƙasa, shi kuma ya ce bai yadda ba, ana rigima. Ko na ƙasa yana neman ya mamaye na sama, shi kuma ya ce bai yadda ba, ana rigima. Kamar yadda ƙasashen duniya suke rigima, shugabanni daban-daban, kamar yadda Rasha ke son ta mamaye Ukraine, ko kamar yadda Isra'ila ke ƙoƙarin mamaye Palestine, suna kakkashe su.
To da a ce akwai wani Allah ba Allah shi kaɗai ba ne, da an ji alloli na rigima, ai ana yaƙi ko an taɓa ji? Ba a taɓa ji ba. Kuma ba a taɓa ganin halittar wani Allah da ba Allah da muka sani ba. Kullum Allah na kirari, shi ya halicci sama da ƙasa, shi yake ba da iska, shi ke ba da rana, shi ke ba da wata, shi ya yi taurari, shi ke fitar da tsirrai, shi ke zubar da ruwa, shi ke yanka muku ƙoramu da koguna, yi muku kaza. Kullum Allah haka yake faɗi, amma ba mu taɓa jin an ce to ai ma shi ma wancan Allah da ake bauta mawa, ai shi ma ga tashi halitta. An taɓa ji? Har Allah tambaya ya haza khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Bayan Allah ya faɗi halittun shi, ya faɗi, ya ce to wannan ba halittan Allah ne fa. To ku da kuke cewa akwai wani Allah, fa aruni ma za khalaqa alladhina min duni. Ku ba mu ku nuna mana wata halittar da wani Allah ya yi wanda ba ta Allah ba ce. Shi ma abin da kuke bauta mu shi ma halittar Allah ne. Shi ma halittar shi aka yi, bai yi kan shi ba balle ya wani. To kuma akwai wani abu da za a jingina ma Allah in ba a tsaya a bauta mai shi kaɗai ba? Qul law kana ma'ahu alihatun kama taquluna idan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Da sun nemi hanyar zuwa wajen ubangijin al'arshi su ce za su yi rigima da shi ko za su yi yaƙi. To amma ba a taɓa ji ba, ko kwatantawa ba za a yi. Ko Fir'auna da yayi barazana ce ai, shi ma ya san barazana ce, mabiyan shi ma sun san hauka ce. Da yake cewa ya hama nubli li Sarhan la'alli ablugul asbab as-samawati fa adala ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Ko Fir'auna, amma ya san shegantaka yake kawai. Kai Hamana, wai Musan nan ya dame mu da ubangijin shi, ubangijin shi, ko man wani dogon gini mai tsawo in hau can in leka ko zan hango ubangijin na annabi na Musa. Kullum yana ce mana ubangijin shi, ubangijin shi, zan hau sama can in sama yake in leko shi. Shi ma Fir'auna ta yake Allah a sama yake, irin yadda wasu ke cewa. Eh, shi Fir'auna shi ma wai ai mai abu ya hau sama zai ya leko Allah. Kaga bai san Allah ba ko? Kuma ya san ƙarya yake ai. To amma kuma duk da hakan yayin ne? An yi mai ginin ne ƙololuwan ya hau saman dan ya leko Allah ɗin? Ai iskanci ne kawai, barazana ce don a wawaitar da tunanin mabiya kawai a ci gaba da mulki. Eh, ya san ƙarya yake, fastakhaffa qaumahu ne fa ata'uhu. Ya mai da mutanen shi wawaye don su ci gaba da bin shi kawai. Shi ya san ba haka ba ne. Allah ya kiyaye mu. Na'am, mu je mala.
سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala amma yaqulun. Allah subhanahu wa ta'ala ce tsarki ya tabbata ga Allah. Kuma wa ta'ala uluwan kabira. Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma amma ya na game da abin da kafirai suke faɗi game da shi. Ce Allah uku ne, ko Allah na da ɗa, ko Allah na da mata, ko alloli da yawa ne. Allah ya tsarkaka ga barin waɗannan, ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma. Allah shi kaɗai ne, bai da mata, bai da ɗa, bai da ɗan uwa, bai da mataimaki, bai da mai ba da shawara. Kowa in kana son wani abu gurin Allah roƙon shi zaka yi, in ya so ya baka, in bai so ba ya ƙyale ka. Allah ya mana muwafaka, ya ƙara mana imani. Na'am.
يسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن.
Na'am.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده. ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Lallai.
إنه كان حليما غفورا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce yusabbihu lahu samawati sab'u, ko kuma tusabbihu lahu samawati sab'u. In kun duba a riwayan Hafsu haka ne. Yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin. As-samawati sab'u, samman nan guda bakwai da ƙasa ɗin nan guda bakwai dukansu, wa man fihin, da duk wanda ke cikin su baki ɗaya, mai hankali da mara hankali. An ce wa man fihin ko an yi taglibul aqil kenan. In aka ce wa ma fihin an yi taglibin ghairul aqil. In an ce wa man fihin, mala'iku da mutane da aljanu da kuma da sauransu. Mu an ce wa ma, to halittu daban-daban waɗanda ba mutane ba, ba aljanu ba. Wani gu a rinjayar da waɗannan, wani gu a rinjayar da waɗannan.
To waɗanda ke cikin sama da ƙasa da sama da ƙasan baki ɗaya dukansu yusabbihu lahu, duk suna tasbihi ga Allah. Eh, duk sama da ƙasa da abin da ke cikin duk suna tasbihi ga Allah. Kai ne baka sani ba, baka ganewa, baka ji. Wa in min shay'in ko? Kai ba ma wani abu a bayan ƙasa ko a sama illa yusabbihu bihamdi, sai yana tasbihi da gode ma Allah. Kowane abu ka gani tasbihi yake ga Allah, yana yabo ga Allah. Amma me yasa baka sani ba? Walakin la tafqahuna tasbihim. Amma Allah subhanahu wataala ce amma ba ku iya fahimtar yadda suke nasu tasbihin, dan ba da harshe suke yi irin naka harshen ba. Allah ya sanya musu irin nasu harshen da irin yanayin yadda suke nasu tasbihin. Amma duk abin da ka gani tasbihi yake ga Allah, ko tsinke ne, ko dutse ne, ko tsakuwa ce, tasbihi take ga Allah, ko ice ne, ko ruwa ne, ko menene, tasbihi yake ga Allah. Amma ba za ka ba ka gane yadda yake tasbihin. Amma tasbihi da Allah, in Allah ya so ganar da kai sai ya ganar da kai. Ba ga Annabi Sulaiman ba, shi sai Allah ya sanar da shi kukan duk wani tsuntsu da ya ce kir, ya san abin da ya ce. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam menene bai magana da shi ba? Yace dutse, barewa, kura, damo, raƙumi, me bai magana da annabi ba? To kowane abu na da harshen magana, amma ba za ka gane ba sai in Allah ya so ka gane. Saboda haka kowane abu ka gani cikin halitta Allah, to Allah ya ajiye abin shi. Allah bai so ka taɓa mai halitta da ɓanna. Ko ciyawa ce a daji ko itatuwa, in dai kan akwai amfanin da za ka yi da su, to shi kenan Allah ya baka dama. Wanda zai khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke bayan ƙasa kaga Allah ya halitta naka ne. Allah ya halicce ka dan kai dan adam ka ji daɗin rayuwa. Wanda zaka yanke ka yanke, wanda zaka ƙone ka ƙone, wanda zaka kashe ka kashe, kai ka ji daɗi. To amma haka nan ba gaira ba dalili ka kama sare itatuwa ko ka yanke ciyawu kana zubarwa, kuma laihi ne, laihi ne. Don kowane abu akwai irin tasbihin da yake ma Allah, amma kai baka ganewa ne, amma Allah ya sani. In ya sanar da kai kuma zaka iya sani, waɗanda ya sanar da su suna iya sani. Innahu kana haliman ghafura, lalle Ubangiji Allah subhanahu wataala shi haliman mai haƙuri ne, mai jinkirta ma masu laifi, bai saurin kama su har sai lokacin da ya aje. Kuma ghafuran mai yawan gafara ne, in ya kai laifin ya jinkirta ma bai kama ka ba da sauri, in Allah ya sa kana da rabo ka tuba kuma sai Allah ya yahe maka. Da a ce da kayi laifi Allah zai hukunta ka, to ai da duk yanzu ba mu. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabbatin. Da kayi laifi Allah zai kama ka da laifin, da yanzu duk ba kowa na. To amma walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, amma Allah yana jinkirtawa zuwa wani lokacin da ya aje. To kafin lokacin da ya aje din kuma ya kaddara ma samun rabo, sai ka tuba, sai ya gafarta maka kuma. Maimakon azaba sai ka samu rahama. Innahu kana haliman gafura, mai haƙuri ne, mai jinkirta kama mutum da laifin da yayi, kuma ƙarshe gafuran mai yawan gafara ne, in aka tuba sai ya yafe. Allah ka yafe mana, Allah ka karɓi ayyukanmu, ka yafe zunubanmu na zahiri da na baɗini, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Rasulullah, fa iza qara'ta wa idza qara'ta alqur'ana ko idan zaka karanta alqur'ani ya Rasulullah, maimakon waɗanda za su kewaye ka su zama suna sauraro, suna ji, suna fahimta, suna yin imani, to sai a samu akasin haka. Me yasa? Ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ja'alna hijaban mastura. In kana karanta alqur'ani sai mu sanya wani shamaki masturan, mai rihewa, mai lullubewa, Bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati, tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba, sai mu sanya shamaki tsakaninka da su. Wani shamaki ne? Suna ji amma ba su ganewa, suna ji amma jin ba zai sa su imani ba, suna jin amma Allah ya sa gando tsakaninsu da jin alƙur'anin. Jin da suke yi ba jin na fahimta ba ne, jin da suke ba na imani ba ne. Yawwa, wa idza qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Saboda haka sai kai ta yi, kai ta karantawa, kai ta karantawa, ba su ma fahimta ba balle su imani, saboda mun sa shamaki tsakaninka da su. Na'am.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا.
وجعلنا
وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا.
Allahu akbar. Wa idza waja'alna ala qulubihim akinnata, bayan mun sa shamaki tsakaninka da su, waja'alna ala qulubihim akinnata, za mu sanya wani ruhi a cikin zukatansu. Waja'alna ala qulubihim akinnata, za mu sanya wani rufi a cikin zukatansu. Gashi suna sauraron ka, amma zuciyar tasu da zai shiga su yi imani, to zuciya a rihe take, mun rihe ta, mun kulle. Yadda alƙur'anin zai shiga cikin zuciyar mai imani ya ji, in mai imani ne ya ƙara imani, in mai rabo ne kuma ko bai da imani haske ya shiga ya ji ya samu imani, to su mun rihe zuciyar, ba inda ƙur'anin zai shiga. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, mun sanya wani ruhi a cikin zukatansu, an yafqahuhu, wanda zai hana su fahimci alƙur'anin da kake karantawa. Waja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara, kuma a kunnuwansu mun sanya wani nauyi wanda ya toshe kunnan nasu, ba za su iya jin ka ba, kamar an sa dalma ne an toshe kunnan. Amma haka kunnan faro-faro yana ji, to amma ba wannan kunnan da jin da yake shine wani abu, a jin na fahimta shi aka toshe, ba jin ƙarar ba. A gani, wa fi azani wa qar, zuciyar mun rihe ta, alƙur'anin fahimtar shi ba ta shiga, kunnan wanda zai ji ji irin na fahimta mun toshe kunnan. Saboda haka jin da suke yi irin jin dabbobi ne, kamar yadda su ayar Bakara ta faɗi, wa mathalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu bi summun bukumun umyun fahum la yaqilun. Misalin kafirai, inji Allah subhanahu wataala, lokacin da kake kiransu kana karanta masa alqur'ani su zo su yi imani, kamar ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'an wa nida'a, kamar misalin wanda yake daga murya ne yana kiran wani abu wanda baya jin komai, yana dai jin kira da ƙaran murya kawai. Kamar dabbobi yanzu, kamar tunkiya ko awaki, in suna kusa da kai ai suna jin ƙara ko? Da ka ba da tsoro za su ji tsoro su ba zama ko? In kai magana suna ji, in kai tsawa suna ji, ai suna ji, kunne suna ji ko? Amma jin nasu ai ba na fahimta ba ne. Inda za ta yi nan wajen ka ce, ke tinkiyan nan wance dawo nan, ke tinkiya zo, za ta zo? To ba ta jinka ne? Amma ba ta fahimta ko? In tana kwance ka ce, ke tinkiya wance tashi zo ki ci dusa, za ta zo? Amma ai tana jinka, ba ta san abin da kake cewa ba. To haka Allah ya ce haka misalin kafirai yake, kamar ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a. A wajen fahimtar gaskiya summun ne, bukumun ne, umuyin ne, kurame ne, bebaye ne, makafi ne. Amma wai suna jin abin da ake cewa, amma ba jin irin na tumaki da sauran dabbobi. Suna ji amma ba za a ce yi ta yi ba, ba za a ce bari ta bari ba. Allah ya kiyaye mu. To don haka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara. Allah ya kiyaye mu. Wa iza zakarta rabbaka fil qur'ani wahdahu, idan ka ambaci Ubangijinka a cikin alqur'ani shi kadai, Kace a bar komai, ba wani abun bautawa sai Allah shi kadai. Da sun ji wannan to sai hankalinsu ya tashi, dan me za a ce Allah shi kadai ne, Allah guda ɗaya ne? Aja alal alihata ilahan wahida, kai ya zai mai da abubuwan bautan nan ya ce guda ɗaya za a bauta mawa? Inna hadha la shay'un, wannan abun mamaki ne. To idan ka ambaci Ubangijinka shi kadai a cikin Alqur'ani, kace ba wani abun bautawa sai shi, wallau ala adbarihim nufura, sai su juya da su juya bayan su nufuran, suna masu gujewa, sun ji wata mummunan magana wadda ba za a tsaya ma a saurara ba. Eh, kaman yanzu ka ji wani wawa ne yayi wani mummunan magana game da Allah subhanahu wataala, ai kaga kana ji zaka ce subhanallah subhanallah, ko zaka ma bar gurin ka ce kai wannan ai ba za a saurara wannan magana, ba ta iya sauraruwa, saboda yana magana mara kyau game da Allah. To su ma aka ce Allah guda ɗaya ne, aka kora gumakansu, wai haka suke, sai su ji abun yi musu gingirin. Da ka ambaci Allah shi kadai cikin Alkur'ani, ka ce shi kadai ne, ba wani abun bauta sai shi, duk wanda ba shi ba aikin banza ne, sai su ji abun yi musu gingirin. Wallau ala adbarihim nufura, sai su juya suna masu gudu a bayansu, kada ma su ji abin da kake faɗi na cewa gumakansu aikin banza ne. Nahnu a'lamu.
نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Allahu akbar. To kaga shi imani kawai kyauta ce ta Allah. In dai Allah ya ma kyauta da shi, kai ka yarda da abin da duk ya faɗi ka runguma, to alhamdulillah, mu ƙara gode ma Allah. Wanda Allah bai ba imanin nan ba, duk ta inda ka bullo mai gocewa zai, ba zai yarda ba. Nahnu a'lam bima yastami'una bi. Allah subhanahu wataala ce mu muka fi sanin dalilin da yasa suke zuwa su yi sauraron Alqur'ani. Mu muka san abin dalilin da suke zuwa su yi sauraro saboda shi. Idh yastami'una ilayka, lokacin da suke zuwa suna sauraron ka, ba suna sauraron ka ne don su yi imani ba, ba suna sauraron ka don su ji wani abun mamaki ba, a'a, mu muka san meye dalilin da yasa suke zuwa suke sauraron. Wa idhum najwa, lokacin da bayan sun gama sauraron ka za su koma suna gani, duk mu muka ga mun san abin da suke yi. Iz yaqulu zalimuna, yayin da azzalumai kafirai kenan suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashura. Bayan sun gama sauraron ka, in suka koma ya su riƙa gane tsakanin suna cewa to kun ji abin da yake cewa ko, to in ku dai kuka kuskura kuka bi shi, ba wani za ku bi ba illa rajulan mashura, mutum ne kawai wanda aka yi masihiri. Nan wai ba ma shi ke sihirin ba, mashuran sihiri aka yi mai, ba cikin hankalin shi yake ba. Kaga kamar a ce mahaukaci kenan ko? In tattabi'una illa, ba wani kuke bi ba in kun bi shi, illa rajulan mashura, sai wani mutum ne wanda an mai sihiri bai san ma abin da yake faɗi ba. In ya san abin da yake faɗi, duk kuma kannan namu ga su Lata da Uzza da wacece, a ce duk aikin banza ne sai Allah guda ɗaya, ina za mu yarda da wannan? Kafirci manya, Allah ka kiyaye mu. Yawa, to Allah ya ce suna zuwa su saurare ka ne ba dan wai su yi imani ba, dan in sun koma gehe su ma izgili. Bari mu je mu ji abin da yake cewa. Shine ma'ana nahnu a'lamu bima yastami'una bi, mu muka fi sanin abin da suke zuwa su yi sauraro saboda shi. Suna zuwa su saurare ka ne dan su je su riƙa izgili, suna cewa ba kaji ya ce kaza ba ma, ba kaji ya ce kaza ma, to wannan in ba mahaukaci ba, wannan in ba boka ba, in ba kaza ba, sai ta kirkire kirkiren maganganun banza. Allah ya kiyaye mu. Sai su ƙarshe su ce in dai kuka bi shi to ba wani kuka bi, kun bi wani mutum ne wanda yake an mai sihiri kawai, bai ma san abin da yake faɗi ba. Shine mashuran, sahirun mai sihiri, mashuran wanda ismul maf'ul ne, sahirun mai sihiri, mashhur wanda aka yi masihiri. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Allahu akbar. Unzur kaifa darabu laka al-amsala ya Rasulullah, ka duba kaga yadda suke kafirin nan suke ta buga maka misalai iri-iri, a ce mai sihiri, a ce wanda aka yi masihiri, A ce boka, a ce mahaukaci, a ce maƙaryaci, a ce gurin wani ya koyo, a ce mulki yake so, a ce shugabanci yake so. Duk dai ga nan, dubi ya Rasulullah yadda suke ta buga maka misalai na banza iri-iri. Dalilin wannan misalan da suke buga maka kuma fadallu, sai suka bata, ba su gano gaskiya ba. Maimakon su gano cewa kai rasulullahi ne, rasulun aminun, sai ba su gano ba. Duk wannan misalan da suke ta bugawa sai yasa suka ƙara ɓacewa. Wala yastati'una sabila, ba sa iya gane hanyar daidai wadda ta kamata su bi su samu tsira, saboda sun ɓata. Allah ka kiyaye mu da ɓata. Na'am.
وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Wa qalu, sai suke cewa, masu abin mamaki yake ba su wai a ce ai imani da ranar lahira, saboda duk abin da kai in ka mutu ko akwai ranar da Allah zai tashe ka ya ma sakamako. In ka yi imani ka samu rahama, in ka kangare ma Allah ya maka azaba. Su mamaki suke, ya za a yi haka? Sai wa qalu, sai su riƙa cewa a iza kunna izaman wa rufatan, ah, yanzu in muka zama ƙasusuwa wa rufatan, muka zama rudiddigaggu, mun ƙasin ma ya rididdige ya zama ƙasa, a inna lamab'uthuna khalqan jadida, yanzu a ce mu wai za a tashe mu wata halitta sabuwa, ya za a yi haka? Ya haka za ta yiwu? Saboda rashin imani, ba su imani da ranar lahira ba, suna ganin in an mutu an riɓe shi kenan an zama ƙasa, ba sauran magana. To ka san dama a ƙa'idar imani sai ka yadda in an mutu za a tashi, sannan ka zama mai imani. Al-imani bil yawmil akhir ko? Eh, amma ba sharadi ba ne sai ka yi imani za ka mutu sannan ka zama mai imani. A ka yadda dai in an mutu za a tashi shine sharaɗin imani. Amma ita mutuwa ba a ce sai ka yadda za ka mutu sannan ka yi imani ba. Ka ce ma ba za ka mutu ba. Ka dai yadda in dai an mutu za a tashi ko? To mutuwa ai ba amma ce maka he ka yadda da ita ba. Ai ita ba ta buƙatar a ce he ka yadda da ita ko? Ina kakanka na ɗaya, ina na biyu, ina na uku. Ƙila ma ubanka ya mutu, ƙila uwarka ta mutu. Kai ƙarewa ƙila ma ka haihi ɗa ya mutu, ko abokinka ya mutu, kuma kaga har yau bai dawo ba. To shi kaga ita mutuwa ba ta buƙata a ce sai ka yadda za ka mutu sannan ka zama mai imani. A'a, a'a, ba ce wannan ba. Ka yadda dai in an mutu za a tashi, to shine ake nema ka yi. Mutuwa kan ai wannan ko ka ce za ka yadda za ka mutu ko ka ce baka yadda za ka mutu ba, oho, mutuwa dai za ka yi. Tamutu wa in dalal madafa yadur rada tusibuka hatman wasalat aw aghabbati. Haka malam mai ashir ya ce, za ka mutu tilas. Wa in dalal muda, ko mun tsawon lokaci, ko shekara 1000 za ka yi a duniya, za dai kam ai ko wanda suka shekara 1000 kuma sun mutu. Wa yadur rada, hannun nan na mutuwa, tusibuka hatman, za ta zo kanka tilas tilas, tana nan zuwa kanka. Wasalat aw aghabbati, ta zo da sauri ko ta daga kafa, tana nan zuwa dai. In ta daga kafa to ba ƙyale ka tai ba, tana nan tahi, lokaci ne bai ba. Saboda haka mutuwa kan ma ka yadda za ka mutu, yadda dai in an mutu za a tashi a yi hisabi, to ka yi imani kenan. To Allah kai mana muwafaka. To su ka bai suka na cewa ai za kunna izaman wa rufatan ai na lamabusuna khalqan jadida, yanzu mun mutu mun zama kasusuwa rididdigaggu, yanzu za a tashe mu wata sabuwar halitta. Na'am.
قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce to ba wai kun zama ƙasa, ai kun zama ƙashi, ƙashin ya rududdige ya zama ƙasa ba.
Qul kunu hijaratan, ku zama ma dutse, aw hadidan, ko ku zama ƙarfe, aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko kuma ku zama ma wata halitta mimma yakburu, irin abin da yake girmama a cikin zukatanku, kuna ganin haba in wannan abin ya za a yi a tada shi. Ku zama duk abin da kuke son ku zama, ku zama wata halitta wadda ku a zuciyarku kuna ganin yakburu fi sudurikum, abin na da girma a zuciyarku, a ce abin da ya zama kaza kuma an zo an tada shi ya zama mai rai, to ku zama wannan abin. Duk abin da kuke so ku zama, ku zama ba rududdigaggen kashi ba, ku zama dutse ko ku zama ƙarfe ko duk wani abu da kuke ganin yana da wuyar a tada shi, yana da girma a zuciyarku a ce an tada shi, ku zama. Allah dai zai tada ku, ba kashi rididdigagge ba, ko me kuka zama Allah zai tada ku, ko me kuka zama, ko dutse ko ƙarhe ko ma menene. Shine abin da Allah yake cewa. Fa sayaquluna man yu'iduna, sai su ce tabbi, to wane ne zai iya dawo da mu din, ya tada mu, ya mai da mu halittar mu, mu zama masu rai? Waye zai yi wannan aikin? Allah ya ce to ai wannan abu mai sauƙi, ba su amsa. Qul allazi fatarakum awwala marra, ka ce musu wanda ya kage ku can farko, ai da ba ku ko kun san yadda aka yi ku, kai da ba ka ganka kawai ba. To wanda ya kage ka can farko ba kan nan, ba ka san yadda aka yi ka ba, sai dai ka ganka kawai, to shi ne zai tada ku bayan kun mutu, kun zama ƙasa ko dutse ko ƙarfen ko ma mai kuka zama. Wanda ya yi ku da can farko ba ku, ya ƙago ku ya yi ku, to shi zai mai da ku yadda kuke. Ko mai da ku ɗin shi, mai da ku ɗin ya fi ƙagar ku da farko wahala ne? Ko mutum ne ya yi abu ya rusa, aka ce zo ka sake yin kamar shi, ai sanda zai mai da kamar shin ya ma hijin sauƙi, ko shi da shi mutum ko zai ma fi sauƙi kamar da ƙila da ya tsaya ya yi tunani ya ƙirƙira sannan ya abin. To amma yanzu aka ce sake irin shi, ai zai fi mai sauƙi ko? To shi ko Allah ba ma haka ba ne, shi Allah ba aiki mai sauƙi da mafi sauƙi a gurin aikin shi duk ɗaya ne. Duk abin da ya tashi yi kawai zai yi yadda. To haka in ya tashi mai da ku, sai dai ku ga kun tashi kuna da rai kawai, ya caje ku, ya ba ku kaɗai tashi kuka bauta mai ba, kuma ya hukunta ku. Fasawin giduna ilayka ru'usahum, in ka gaya musu wannan ya Rasulullah, za su riƙa girgiza maka kawunansu, za su riƙa girgiza kawunansu zuwa gare ka. In kai musu magana sai su girgiza kai, suna mamaki, suna ganin abin ba zai yiwu ba. Wa yaquluna matahu, sai ce tabɗi, shine zai tada mutu, matahu, to yaushe abin zai kasance, matahu yaushe ne? Allah ce ga ya kul asa an yakuna qariba, kace musu ya kusa qariba, ya kusanta ya kasance kuma nan kusa kusa, sai dai su gansu ga sun tashi kawai ga su ranar kiyama. Su ce ya Ubangiji, ashe ma maganar nan gaskiya ce, ga samina yau mun ji mun gani, a mai da mu za mu gyara. Allah ce ina, lokaci ya wuce. Allah ya kiyaye mu, Allah ka ƙara mana imani, Allah mun gode maka da ka ba mu imani, Allah ka ƙara mana alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To akwai wata tambaya da aka fara faɗi, karanta ta mu ji me take cewa. Eh. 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 To wai wani mutum ne ya noma ce kada koma ba ta marayu ba ce, ko ma ta wane ne dai ya noma, ko gonar shi ce ya noma, ko ta marayu ce, ko ta haya ce, ya dai yi noma da kuɗin shi kuma ya samu abin da ya samu ko? To shine wai yake tambaya, wai yanzu kenan sai ya fidda duk kuɗaɗen da ya kashe da wahalhalun da ya yi, sannan abin da ya saura sama shi zai mazaka? Haka kace ko? Haka kace ko? To wannan ba haka ba ne. Menene?
Ai haka aka ce.
Haka aka ce. Haka aka ce ai ko? To a taƙaice fatawa miƙaƙƙa wadda ba kusassari cikinta. In kai noma, kai ƙaddara ko da bashi ka yo noman, ka an so bashi, ka ɗau haya gona, sannan ka sai taki, kai ta aiki, kai ta aiki har kai nomanka, sai ka samu amfanin gona. In dai ya kai zakka, to sai ka fidda zakka. Ba ruwan noma da me ka kashe, nawa ka kashe shi, amfanin da kai dai ya isa zakka, to kai fidda zakka. Sannan kuma wannan ka je a wanda ka sani da abin da ka kashe da bashin da kai, wannan kuma ruwanka. In dai ka yi noma ya kai nisabi, za ka yi mai zakka. Akwai wata fatawa da aka ce wai an ce wai in kai noma sai ka fidda kuɗin takinka da kuɗin ƙwadagon da ka ba da da duk kuɗin da ka kashe na sayan iri da menene, sai ka ware su, sannan abin da ya hau sama wai shi za ka yi mazakka. To wannan fatawa ba rubutatta ba ce wannan. Wannan tunane-tunane ne suka zo ma wasu, amma ba haka yake a gaskiya ba. Yawa, in dai kai noma ya isa zakka, za ka yi zakka kawai. Yawa, ai kaga in ma zakkar kuɗi ce aka ce in kana juya kuɗi, sai aka ce ana bin ka bashi da yawa na kuɗi, kuɗin da ake bin ka ya fi ƙarfin abin da kake juyawa, sai aka ce ba zakka a kanka, saboda kuɗin da kake juyawa ga su hannunka amma kamar ba naka ba ne. In yau masu bin bashi suka ce duk ka biya bashin da ake bin ka, to gobe kai ba za ka fita kasuwa ba, ba komai. To ba za ka yi zakka ba, saboda kuɗinka ba naka ba ne, na jama'a ne, ba za ka yi zakka ba. An gane ko? Sai dai ko inda za a ce duk ka biya bashi, to amma wani abu zai saura hannunka, to sai ka ga nawa ne zai iya saura hannunka, wanda ya sauran zai isa zakka, to shi za ka yi mazakka. Kuma ko da bashin ya ma yawa ya fi ƙarfin kuɗin da kake juyawa, to amma sai ya zama kana da wata tafkekiyar gona, kana da wani ƙaton fili, kana da wani gida guri kaza, kana ma da wasu 'yan shanu ko 'yan tumaki guri kaza, inda za a tattara su a saida za su iya biyan wannan bashin. A to kai wa kuɗin hannunka kai musu zakka, sai ka ɗauka waɗancan gonakan nan naka da gidajen nan da dabbobin nan da kake da su, su ne matsayin bashin da ake bin ka. Ai ko zuwa aka yi ma attack aka ce ka biya bashi, in ka sai da su za ka biya bashi ko ka ci gaba da juya kuɗin hannunka, to za ka yi zakka. An fahimta ko? To kuɗi ke da wannan, amma shi noma ko mai risala ka tambaya sai ya ce maka wala yusqitu dainu zakata habbin wala tamrin wala mashiya. Bashi ko miliyan nawa ake bin ka bai sarayan ma da zakkan noma, bai sarayan ma da zakkan 'ya'yan ice, bai sarayan ma da zakkan dabbobi in kana da su, ba ruwansu da bashin da ake bin ka. An gane ko? To saboda ka cewa wai in kai noma sai ka ware fidda duk wahalarka da kuɗaɗen da ka kashe ka ware, sannan abin da ya hau sama shi za ka yi mazakka, wannan ba fatawa ba ce ta gaskiya, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. An gane ko? Ba daidai ba ne gaskiyan magana. To ai in haka ne ko kuɗi daga kamar yanzu in na samu miliyan 10 yau, ai sai aka ce baɗi kamar yanzu zan musu zakka ko? To ashe kenan sai a ce in baɗi ta dawo wannan kuɗin ba zan musu zakka ba, riba kawai zan mawa. Kamar ba haka aka ce kenan, ba zan ma uwar kuɗin zakka ba sai dai riba, haka aka ce? Ba uwar kuɗi ce ma kan gaba ba wajen zakka kahin riba. To in ka ce wai in kai noma sai ka ware wahalar ka ka aje, ita ba ta cikin zakka, abin da ya hau sama sannan shi za ka yi ma zakka, to ai ba kai ma uwar kuɗin zakka ba kenan, ko ba haka ba? Saboda haka ba haka ba ne gaskiyar magana. In dai mutum ya yi noma ya kai nisabi ya zakka, ko da ko da bashi ya yi noman karewa, ko ya faɗi, ko ya kashe miliyan 10, abin da ya samu amfanin gonar duka bai hi miliyan 6 ba in an saida, to ya yi zakka, ya yi zakka. In yi zakka kuma wannan Allah ya maida mai abin da ya rasa. Wannan shine magana ta gaskiya.
Eh, ka san ko malamai suna samun wani wahami, mutum kawai sai wani tunane tunane su zo mai yaga kaman daidai ne. To duk abin da zaka in ba nasi ai labari ne. In ba nasi kai ma ya kamata ka sake shi, ko ba haka ba? Allah ya kiyaye mu. Allah ya mana mafa. Ka faɗi da ƙarfi. Ya gaya maka sai ka gaya mana. Ya matsa can ya ma bayani. Ya ma bayani. Na? Eh. Ya noma hatsi. Eh. Bai yi zakkan noman ba? Da ta kuɗin. Shi ya kamata mutane su gane. Zakkan noma ka aje ta ka ci wai da azumi laifi ne. Ita noma radda ka gama gyara amfanin ka rannan kake yin zakka. Dalilin wai ka aje wai zakkan noma ka ce he da azumi, wannan shedanci ne, ba daidai ba ne. Ai jinkirtawa kamar sallah ce, azahar ta yi ka ce ba za ka yi ta ba he magariba ta yi. Ba daidai ba ne. Sanda kai gyara amfanin gonarka, to sannan wa'atu haqqahu yawma hasadihi. Da ka gyara to rannan za ka yi zakka. Magana cewa wai na gama ga zakka na ware amma ba zan raba ba sai da azumi, wannan ba shari'a ba ce, wannan ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne. Yawwa, ba daidai ba ne. Ko zakkar kuɗi, in dai ba dama tun asali da azumin ka aje zakkar taka ba. Ai kowa na da watan da yake mazakka. Wani ya aje Almuharram shine shekarar lissahin shi, wani ya aje watan maulidi shine lokacin lissahin shi, wani ya aje duk watan da ka aje cikin wata 12n nan shine shekarar ka ta dukiyarka, a wannan lokacin zaka fidda kai zakka. Yawwa, ita kuma noma sanda ka kwashe ka gyara ka ga me ka samu, to sannan kake fidda zakka, kuma sannan kake ba da ita. Ba dalilin da zaka aje ka ce sai azumi ya zo, ba a ce haka ba. Yawwa, alkhairin da ake cewa in azumi ya zo, in azumi ya zo kana da wadata, ai sannan za ka yi ta alkhairi man Allah ya ta ninninka maka. Ita ko zakka ai kamar sallar farilla ce, in lokacin ta yayi ayi ta kawai. In ka ce he lokaci kaza, ka saba ma Allah. Yawwa. Na to masu gidauniya su zagaya, masu gidauniya. Ai gidauniya ce an fara buge mun gwiwa, na ga ba mutane ba su yunkuri sosai, amma dai a yunkura da Allah. Har yanzu abin da muka samu a gidauniyar bai wuce wani mutum ɗaya ya yunkura ya ce na ba da shi ba. Talaka ma iri na, ba wani mai wadata da yawa ba. Allah wallahi kuwa duk wannan cewa gidauniya ke, har yanzu abin da aka samu bai wuce ni ina da su in ce na ba da ba. Gani ake kama wani kuɗi ake. Na? Amma dai a zagaya. Na'am. Me ya tambaya wancan malam?
Kanwar matar shi ce ta rasu, ta ba ya jaririya, sai ya ɗauko ɗaya jaririya.
Kanwan matar shi.
Kanwar matar shi ta rasu, aka ba ta jaririya.
Eh.
Matar shi ta rene ta.
Eh.
To ita kuma sai daga baya aka gane wai ita matar kuma tashi tana da ciki. Da za ta shayar da wacce kuma sai ya zama tana da ciki. Wai a iya zubar da cikin don a shayar da wacce.
A'a, Saboda me? Haba. Haba, wannan ai wai wancan shi tambaye shi da nace a yi bayani a bayani. Wai kanwan matar shi ce ta haihu ko? Sai ta rasu. Ta bar jariri. Sai aka kawo matar shi yayarta kenan dan ta shayar da wannan jaririn. An gane ko? Ta fara shayar da jaririn, wai sai aka gane to ita kuma tana da ciki. Tana da ciki kuma ga jaririn wata za ta shayas ko? Shi ne yake tambaya wai ita a iya zidda nata cikin? Eh? Ko ba haka aka ce ba? Dan ta reni wannan? To wannan ai ko hauka ba za ta yi haka ba. Ko kuwa? Eh? In dai ko ba haka aka ce ba? Amma zidda a an yi ɓanna. Yo ita ta zidda nata don ta reni na wata? Ko ma ba a koma wajen laihi wajen Allah ba. Ita ta zidda na a zidda nata cikin don ta reni ƴan wani, ƴan wata. Wannan ba hauka ba ne da jahilci? Ina ma da a ce to Tunda ai ba dole ihe ta shayar da ɗan ba, a ansha ɗan mana a ba wata, ita ta ji da cikinta ko? Na farko kenan, a ba wata ɗan ta shayar, ai ba dole ita kaɗai ce mai shayarwa ba, a ba wata ta shayar da ɗan, ita ta ji da cikinta. In kuma a ya zama dole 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 ita za ta shayar, tana da ciki, a ba mace na ɗaukan ciki ba kuma tana da goyo? Abinda ma likitoci ke cewa kada a yaya ɗan, ai ta bashi nonon wancan, a haihi wancan ɗin a haɗa su ai ta ba su tare har shi ma ya wadatu. Abinda shawarar da likitoci ke ba da kenan ko? To amma kuma a zidda a kashe wani dan wani ya rayu, kuma wannan ɗin ana iya ba da shi wajen wani, wannan an dai ɓanna kam. To ai an riga an yi, to me ma amfanin tambayar? Ya zama labari kenan. A laihi ne, an yi ɓanna wannan, an yi ɓanna, ba a yi daidai ba gaskiya, ba a yi daidai ba, ba haka, hakan bai dace ba. Malam, me kake ja? A saurara ga wata tambaya mai muhimmanci. Me kake ja malam? Na'am. Sai me? Eh.
Sai sallah.
Eh? Sai da ya sallame sannan ya yi ta?
Ya dai sallah yana ta riliki.
Yana gama tusa.
Eh. To, har ya gama sallar dai bai sake ta ba ko?
A ya sake ta.
Kafin ya sallama? A to sai ya sake sallah, Allah shiga ta wala. A yi haƙuri, wannan tambayar ta dama yaro ne mai yin ta kuma ya kyauta da ya yi. Wai cewa ya wai mutum da yana sallah ya kuma heji rihi ya zo mai, yana mammatsewa, yana mammatsewa, yana mammatsewa, yana da yin sallah haka nan kada ya abun ga. To tun kan ya sallama he ya sake ta ko? To shi kenan. Tun da ya sake ta ya saki abu biyu, ya saki alwalar shi da sallar shi duka. Zai je ya sake alwala kuma ya sake sallah, ka ji ko? Sai ya je ya sake alwala, in ma bayan gida yake ji ya je ya tsuguna ya bayan gida tukunna, yadda tusa ba za ta ƙara zuwa ba, sai ya je ya sake alwala, sai ya sake sallah sabuwa. Ka fahimta? To haka za a yi. Eh, ta tambaya akwai inda take da muhimmanci. Idan mutum yana da matsuwa, fitsari ko bayan gida yana a matse yana yin sallah, to malamai sun ce akwai yanayi uku. Idan dai wannan matsa-matsan da yake yi bai so ya ce sai ya sake alwala sannan ya sallah. Idan wannan mammatsewar da yake ta hana shi cika ruku'u ko cika sujada, ma'ana ta sa ya tauye wani abu na farilla a sallar, to ko ya gama ta bai yi rihin ba sai ya sake sallah. Ya je ya sake ta, ya je alwala ya sake sallah. To idan kuma a'a ta hana shi aikata sunnoni ne, duk farillai sun cika daidai, amma ta hana shi wasu sunnoni ya tattauye su, to wannan sallar shi ta yi, amma dai ya aikata makaruhi. In ko ta hana shi cika mustahabbai ne, kamar yayi yana so ya tasbihi guda kaza sai ya kasa yi ya dago, wannan ba komai. Eh, to a taƙaice da in dai mutum na jin matsuwa, to ya kamata ya je, bai kamata mutum ya sallah yana matsa matsa ba. Ya kamata ya je, in fitsari ne ka je kai fitsari ka sake alwala, kai bayan gida ka sake alwala. In rihi ne ma ya dame ka je ka sakai fata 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 ka samu natsuwa, sai ka sake alwala, sai ka zo kai sallah ka cikin kwanci. Sallah na son kwanciya hankali da natsuwa, don ko kana cikin matsuwa ai ba natsuwa. Allah ya kiyaye. Na'am. Alaikum assalam. Mutum ke da mace huɗu, sai ya saki ɗaya. To,
An yi wannan tambayar.
Ai an yi wannan tambayar. A an yi ta yadda in baka nan. An yi so biyu ma ana maimaita ta. An yi ta, ka nemi karatun da muka yi na ranar da aka yi. Ku gano mai ko bolin nawa ne ko na wace rana ne, ka je ka saurari karatun, akwai fata wannan amsar.
So biyu aka mai tada.
Na'am. Na ina zuwa. Na'am. Mutum yake tahiya da mota. Eh. Eh. Eh, zai yi azumi kafara kala biyu.
Yana tuƙi da mota ya buge masu mashin, su biyu suka mutu, zai yi kafara guda biyu. Ya adiya dama wannan haƙƙin ƴan uwan ne. A to ai diya haƙƙin dangi ne. Wannan sai a je kotu a ji yadda za a yi. Eh, tunda in dangin shi sun ce sai dangin wanda ya kashe sun ce sai an biya su diya, to wannan ai kotu za a gane yadda za a yi ko? Magana yana da ita ko bai da ita kuma wannan ai a je kotu a yi magana. Yawa, amma dai
Miliyan 600.
Miliyan 600, amma muna da wani abubuwa da aka fitar. Kun san ita diya da sadaki da aƙallu sadaki ɗin nan ana magana dinare dinare ko kullum ana cewa ya tashi ya tashi ya tashi. To akwai wani zama da aka yi da wani fitar da abubuwa da aka yi, ai ana yi da dirhami kuma ko aƙallu sadaki akwai rubu dinarin, akwai kuma salasatu dirham. To kullum dinaran nan shine ke ta tashi, dirhami kuwa shi yana da arha. Saboda haka an ce aƙallu rubu dinarin ya kai 170,000 da kaza da kaza, to shi dirhami uku za ka same bai wuce 36,000 ba. Saboda haka akwai wani zama na majalisar malamai tamu ta jiha da aka yi, an yi bididdikin, an nemo lissahin dirhami. Shi aƙalla sadaki bai wuce 36,000 ba. Eh, kuɗin diyan nan da ake magana wajen miliyan ɗari nawa? Miliyan 100, to duk bai wuce miliyan 144 da wani abu ba. Eh, saboda hatin da hanyar tunda an ce ana yi da dinare, ana yi da, to kullum ana ta yi da dinare ne, shi yasa kullum abu ke ta hawa. To an dawo nisabi kuma shi ma bari zan fito da takardan gobe sai mu gani. Nisabin zakka shi ma bai wuce, bai kai yadda ake faɗi na dinari ba.
Mutane suna tafiya da wancan
Eh, ana fakewa da wancan aƙiyin zakka. Bari gobe zan fito da takardan sai a karanta ta. Muna da ita ta Council of Ulama reshen jihar Katsina tun kamar shekara 2 kenan muna ɗan yin magana akan wannan. To an yi wani zama an fidda wasu abubuwa, zan fito da su gobe sai a bayani don a samu sauƙi. Eh, shi aure aƙalla sadaki bai wuce 36,000 ba. Nisabin zakka na manta dai, amma yana nan zan fito da takardar don abin nan. Amma diya ɗin nan bai wuce miliyan 140 da wani abu ba, maimakon miliyan 600 da wani abu in dinare ne. To in an dawo dirhami bai kai haka ba, bai wuce ma ɗaya bisa biyar ɗin haka ba. To ina muke za mu yi addu'a sai me ya rage mana?
Maganan kafaran nan cewa shi wanda aka kashe ne ko da ba musulmi ba ne.
Eh?
Wanda aka buge a ko da musulmi ba ne, wani kafara.
Eh.
Wani kafara azumi.
Eh.
Wanda aka kashe ko da ba musulmi ba ne.
Dan matso ne mana.
Idan mutum ya banke ya kashe wani amma ba musulmi ba ne ko? Haka aka ce?
A wannan ƙarin bayani ne.
Ko ƙarin bayani kake nema? In mutum ya kashe wani wanda ba musulmi ba, to wannan zai duk da haka zai yi kafara. Ai ita kafara haƙƙin Allah ne, tsakaninka da Allah ne, ka kashe mai halitta. Yauwa, saboda ko ka biya diya ko baka biya diya ba, kafara sai ka yi ta, wannan tsakaninka da Allah ne. Yauwa. Na'am. Na'am. Mutum ya yi noma? Eh, amma amfanin gonar ya nuna? Na'am, na'am. Suka yi me? To bari dai in gaya ma yadda hukuncin yake. Idan mutum ya yi noma, ya gama, in masara ce ta gama nuna, in dawa ce ta gama ido, ta nuna, sai kwasa kawai, sai ya mutu. An gane ko? To in aka kwashe ba za a raba gado ba sai an fidda zakka. Eh, domin kan ya mutun zakkar ta riga ta tabbata. Ba za a raba gado ba sai an fidda zakka. Ka fahimta ko? Amma idan lokacin da ya mutu amfanin yana tsakiya bai nuna ba, Sai da aka ci gaba da noma da zuba taki da gyarawa sannan ya kai ƙarshe. Aka ga shi sanda ya mutu ya gama. Yanzu daga nan sauran maga abin ya zama na magada, su za su ci gaba da gyarawa ko da gyarawa har ya kai ga ya nuna. To wannan in haka aka yi, to wannan in aka gama sai an raba. In yawa, wanda yawan naka ya kai zakka sai kai mai zakka, in yawan abin da ka gada bai isa zakka ba, ba za ka yi zakka ba. Amma in dai ya nuna kan mai shi ya mutu, to zakka ta riga ta hau kai, ba za ma a yi rabon gadon ba sai an yi fidda zakka. Haka ake. A'a, wannan kuma sai ka ce he wasu suka ɗau sa suka yanka ko? Eh to ai wannan kuma cikin kayan gado ne suka ɗauka suka yanka, sai a kiyasta abin da ya kama na gadon sai a cire ɓangaren, ko wanda ya ci sa sai a cire a bakin abin da ya ci cikin gado, ko ba ya ci nashi ba? Yawwa ko? Ai cikin kayan gado ne wasu suka ce he wasu suka ɗau sa suka yanka. Ko? Sauran magada duka sun ce sun ba su ne? A to kaga sun ɗiba sun ce in an zo rabon gado sai a zame, in an zo rabon gado sai a zame a kasansu. Kuɗin sa nawa? 800,000. To shikenan, kasansu nawa ne? In su nawa ne suka yanka sa? Su uku ne. To nawa ne kasansu? Kasansu za su samu miliyan 5 da kaza da kaza. To shikenan, a cire kuɗin sa a ciki 800,000 sai a ba su saura. Ga shikenan ba sun ci nasu, tunda ba cikin kayan gado suka ci. Allah ya mana muwafaka. To gobe sahur, gobe alfijir zai hoto ƙarfe 5 da minti 27. Eh, kun ga dai kullum baya yake, sai a yi hattara. To malam, duk an gama kuma ka ce kana da ta. Me kace?
Yawa, ni ne aka goyo ni a mashin shekara 2 da ta wuce. Wannan Zaria Road, sai kare ya jaza mana haɗari. To shi mai mashin bai yi komai ba, ni ne na bugu na kwashe fata a nan. To sai daga baya na rama azumi na guda 20. Wannan azumi ya kai?
Me ya faru?
Kare ne ya jaza mana.
Na ji kuka yi haɗari dai saboda kare.
Na?
A kare ya sa kuka yi haɗari a mashin. Ka ji rauni. To da ka ji raunin sai aka yi ya?
Yawa, yawa.
Sai ka aje azumi?
Eh, sai na ajiye shi. Daga baya sai na dawo na rama.
To ka aje azumi saboda baka lahiya. Daga baya ka rama?
Sai na rama guda 20.
Ai magana ta ƙare. Sanda ka ji raunin baka iya azumi ko? To ai dama haka abin da Allah ya ce, wanda bai da lahiya bai iya yin azumi ya sha, in ya samu lahiya sai ya rama. Kuma haka kai ko? Ai ba kare bin da mu. Kenan komai lahiya lau. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. ولا يدعو. آمين. الحمد لله.